Barka da zuwa sashen gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma fitaccen mawaƙin nan, wato shahararren mawaƙin APC, wato Dauda Kahutu Rarara. Kasuwar taransifa ta buɗe a cikin Rarara Multimedia. Duba da irin yadda ya ce sai masoya Muhammadu Buhari sun tura masa naira 1,000 sannan zai gabatarwa da Muhammadu Buhari waƙa wadda za ta girgiza jam'iyyar 'yan adawa. Hakan ne ya sanya ake ta cece-kuce tsakanin martanin mawaƙin, wato inda ya gaya wa manema labarai cewa ba zan yi wa Muhammadu Buhari waƙa ba sai masoya Buhari kuma talakawa sun ba ni naira dubu dubu sannan zan yi masa waƙa wadda za ta zamto tilo. Hakan ne kuma ya sanya jam'iyyar adawa ta tashi tsaye ganin yadda wannan mawaƙi yake nema ya jiƙa mata aiki. Hakan ne ya sanya wasu fitattun jarumai suka yi ta mayar da martani duba da irin yadda yake nema ya baza hajarsa, ko kuma suke danganta wannan batu nashi da ikirarin cewa waƙar da ya yi ko kuma wadda Ali Nuhu Muhammad ya jagoranci gabatar da ita, ita ce ba a ba da kuɗi ba. Hakan ne ya fusata shi cewa da sai an ba shi cash sannan zai gabatar da waƙa. Wasu kuma na fassara maganar daban-daban duba da irin yadda dai maganganun sun kashi kashi uku. Wasu na ganin cewa soyayya ce yake so ya gano irin yadda talakawa ke yi wa Muhammadu Buhari, hakan ne ya sanya yake faɗan wannan abu da a tura masa naira dubu dubu domin Buhari ya gane cewa har yanzu akwai talakawa masu ƙaunarsa. Wasu kuma na ganin cewa a'a, akwai yiwuwar cewa kasuwar haja ce ta buɗe, irin duba da yadda tattalin arziki yake ƙasa, to suke hasashen cewa shi ma wannan mawaƙi tattalin arzikinsa ya yi ƙasa, shi ne yake roƙon talakawa da kuma masoya Muhammadu Buhari kamar yadda aka saba yi a kwanakin baya, shiga riga a fitar da wani fanni. Shi ne yake ta ƙoƙarin karɓe kuɗaɗe daga hannun talakawa. Wasu kuma na ganin cewa aƙalla ma ba zai iya haɗa ko da 5,000 ba, duba da irin yadda kowane talaka dai ya shiga taitayinsa kuma suna ta ƙoƙarin wannan tenuwa ta ƙare domin samun sauyin mulki. Sai kuma ga shi inda wasu ke ikirarin cewa dai wannan mawaƙi har ya fara ƙoƙarin gabatar da wannan waƙa, inda a kwanan farko aka haɗa masa fiye da naira miliyan 25. To wannan dai magana ce wadda dai ake tsintarta daga social media, sannan kuma muna ƙoƙarin jin ta bakin wannan mawaƙi, wato Dauda Kahutu Rarara, mu ji kawo yanzu nawa ya haɗa kuma nawa yake ƙoƙarin haɗawa domin gabatar da wannan waƙa. To wannan dai mawaƙi kowa ya sani a fagen mawaƙa, shi ma yana ɗaya daga cikin jerin manyan mawaƙan cikin jam'iyyar APC, kuma wanda jam'iyyar APC ke ji da shi, duba da irin yadda suke taka tsantsan da shi, ba su so su ji zai canza shiƙa. Sai dai kuma a ɓangaren APC akwai, a ɓangaren PDP akwai fitaccen mawaƙi, wato Tijjani Gandu, shi ma ya ce zai baje manhajarsa domin ganin ya ƙara farfaɗo da darajar jam'iyyar ta PDP. Ku danna.